Turƙashi, wata sabuwar rigima ta sake ɓarkewa a tsakanin yaya da ƙani a cikin shirin Gidan Sarauta, inda masu sauraro idan za ku bibiye mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, za mu kawo muku yadda yaya da ƙani a cikin shirin Gidan Sarauta ya kasance wata sabuwar rigima ta ƙara ɓarkewa a tsakaninsu, kuma dalilin wannan matar tasu, matar tashi guda ɗaya, ko kuma in ce matarsu, tunda kowanne a ransa ji yayi yana matuƙar son ta, har kuma guda ɗaya ya mallake ta. To dai sai ku biyo mu a sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin ku ji yadda ta rikice a cikin shirin Gidan Sarauta. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin jin shirye-shiryen da muke kawo muku a kowane lokaci. Wannan sabuwar rigima da ta ɓarke a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta, wanda babu shakka idan mai kallo yana bibiyar wannan season ɗin na Gidan Sarauta, zai yi matuƙar yin mamakin yadda aka yi wannan rigimar ta ɓarke, inda wani daga can gefe ya fito a cikin gidan sarautar inda yake nuna cewa wannan rigimar shi ne ya assasa ta, kuma shi ne ya sa gaba a tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, a kuma yadda ya cusa ra'ayi ya zo suka samu ra'ayi guda ɗaya kuma suke son yarinya guda ɗaya, inda babu shakka wannan dai rikici yana fama yana ta ƙara gaba a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta, inda wanda ya fito ya yi magana cewa shi ne ba'asin assasa wannan rigima. To hakan dai ya ɗau hankalin mutane da yawa, inda mutane suka yi mamakin yadda aka yi wannan gaba ta ƙullu tsakanin ɗan uwa da kuma ɗan uwa. To wannan lamari ya yi matuƙar jijjiga mutane, musamman ma ganin wanda ya furta wannan kalamai a bakinsa, inda babu shakka wannan kalamai sun yi matuƙar ba wa mutane mamaki sakamakon cewa ba su taɓa tunanin waɗannan munanan kalamai za su fito daga bakin wannan bawan Allah ba. Amma kuma sai ga shi dai ya furta wasu kalamai waɗanda suka ƙara hargitsa mutane da dama, inda ake tunanin cewa yadda aka yi ta mamakin ya aka yi wannan gaba ta ƙullu tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, inda mutane da yawa da kuma masu kallo suke tunanin cewa wannan matar ita ta haɗa wannan gabar, amma kuma ashe abin ba haka ba ne, yana can daga wani gefe. To a yanzu haka dai gaskiya ta yi halinta, kuma kowa ya san abubuwan da suka faru, inda mutane suka gane cewa wanda ya assasa wannan gaba to dai yanzu ana tunanin ya hukuncinsa zai kasance. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan sharhi na Gidan Sarauta daga wannan tasha ta Duniyar Labaran Kannywood, inda muke kawo muku duniyar labaran Kannywood daga sauran ƙasashe da dama. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da wannan tasha mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sauran shirye-shirye da zarar mun ɗora.